Tun da an kafa jam'iyyar PDP a Najeriya, a jihar Kaduna, a Kajuru Local Government, daga 1999, zaɓe guda ɗaya ce tak PDP ta taɓa faɗuwa. Sunana Usman Ɗanlami Stingo, ɗan majalisar jihar Kaduna, mai wakiltar ƙaramar hukumar Kajuru a ƙarƙashin jam'iyya mai farin jini mai adalci, PDP.
Yanzu an kammala zaɓen fidda gwani na ɗan takara na ciyama a Kajuru. Kuma Jonathan Bahago shine nasara. Me za ka ce?
Ina ma Allah godiya domin nasarar wannan zaɓe da aka fara an kuma kammala a cikin fahimtar juna, a cikin natsuwa, a cikin nasara. Ina ma Allah godiya domin ya kawo kwamiti na wannan zaɓe daga ofishinmu ta jiha, sun yi wannan aiki sun kammala a cikin koshin da lafiya. Ina ma masu ruwa da tsaki da kuma membobi na wannan jam'iyya tamu da PDP na ƙaramar hukumar Kajuru domin haɗin kai da suka nuna har an yi wannan tantancewa domin a fidda gwani a cikin takara guda huɗu, wanda ɗaya kafin a kada kuri'a ya janye wa ɗaya a cikin sauran abokan takararsa. So muna ma Allah godiya domin a wannan tantancewa, don ba zan ce zaɓe ba, don tantancewa aka yi don a sami wanda zai wakilci jam'iyyar nan tamu da PDP a zabuka da za a yi na kanan hukumomi ran 19 ga watan 10 a wannan shekara ta 2024.
Ya kake kallon zaɓen zai gudana idan Allah ya kai mu ranar 19 ga watan Oktoba? Jam'iyyar ku ta PDP tana da wani ƙwarin gwiwa na lashe zaɓen, ganin cewa jam'iyya mai mulki ita ce yanzu haka a ke shugabanci a jihar?
Tun da an kafa jam'iyyar PDP a Najeriya, a jihar Kaduna, a Kajuru Local Government, daga 1999, zaɓe guda ɗaya ce tak PDP ta taɓa faɗuwa na kanan hukumomi da aka yi a 2004, wanda ANPP ta ci a lokacin. ANPP ɗin ma za mu iya ce da ita zaɓe da kan ungulu, domin ɗan PDP ne kuma ANPP ya ci wannan zaɓe. Wannan kuma ya zai kasance domin jama'a ba sun amince ɗan takarar da aka ajiye bana a lokacin. So ba ma za a ce wata jam'iyya ta ci zaɓe ba ne, yan PDP ne sun kowa sun zaɓi wancan ɗin, a wancan jam'iyyar ya ci. Tun daga lokacin har yanzu da muke magana, ba wata jam'iyyar ta ƙara cin zaɓe a ƙaramin hukumar Kajuru, babu ita a tarihi daga 99 to date, ba wata jam'iyyar ta taɓa cin zaɓe a ƙaramin hukumar Kajuru.
A ƙarshe, mene kiranka ga magoya bayan jam'iyyar ku ta PDP, musamman ma su 'yan takara da aka yi takarar nan da su?
Ina tayawa Shan Rabu Jonathan Bahago, wanda ya fito zakara a wannan tantancewa da aka yi, da kira a gare shi ya san cewa ba a gama ba sai an gama. Ma'ana, ya koma ya nemi yan uwansa da ya takara da su, ya nemi goyon bayansu, ƙarfafawansu, domin a tafi tare har zuwa ran da za a yi wannan zaɓe, a tabbatar cewa mun ci wannan zaɓe. Ina kuma kira ga ilahirin membobin jam'iyyar PDP, har ma da wanda ba yan PDP ba, da su ga kwarjini wannan ɗan takara da Allah ya bamu yau, da irin ƙoƙarin da ya rige a bayan rikin jama'a, domin ya taɓa kansala, kuma kowa ya shaida irin shugabancin da ya bayar a kasuwar Gani Ward a wannan lokacin, wanda shine ba shi farin jini yake da shi har yanzu. Jama'a su fito a goye bayan PDP domin a dawo da gwamnati a wannan ƙaramin hukuma, a dawo da gwamnati a wannan jiha, a dawo da gwamnati a Najeriya, domin PDP ita ce kaɗai jam'iyyar da za ta ba da shugabanci na adalci wanda za a ce mutane su yi walwala.